Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Kallabi Tsakanin Rauna, wanda yake mallaki ne ga Mai Dambu. Yanzu ko za mu ci gaba. Haka aka yi ta shagali har dare, inda shi ma Sarki Bello ya je nashi taron liyafar. Nan suka yi ta surutu kamar za su cire bakinsu, miƙewa ya tare da cewa, "Ina son Aminatu haka, akwai wanda yake da matsala da haka?" Ya tambaye su, girgiza kai suka yi, sannan ya fice abin shi. Da wannan ya kashe bakunan su gaba ɗaya. Haka al'amura suka ci gaba da tafiya a ɓangaren shi, bai kuma bi ta kan Fulani Aminatu ba sai da aka kwashe mako 2 mai kyau. Sannan ya yi shigar kamala, ya rage ƙasin bashi, ya fito sosai a matashinsa, ya nufi sashinta. Ƙofar ya nufa aka buɗe mishi, sautin tsakiyarta ya ji tare da ƙaran awarwaranta suna fitar da wasu irin sauti mai shiga kunne. "Ɗan Dalhago, tsaya ka ji," ta faɗa tana ɗaga mayafin da aka jera a zauren tana neman zumanta. Lafiyayyen gashin kanta da ya zube a gadon bayanta ya tsaya yana kallon ikon Allah. "Ki yi a hankali Fulani Aminatu, kar ki faɗi," ya ji muryar Innayo. Wani irin iska ne ya ɗaga labulan a daidai zuwan zoman gaban shi. Garin biyo shi kawai ta yi karo da shi don ba ta gan shi ba saboda labulan. "Wayyo Allah na," ta koma ta zauna da bas kamar wani yaro, haka shi ma ya bi ta ya zauna. Dafe goshinta ta yi tana cewa, "Wayyo ni, waye kai?" Ta tambaye shi kamar za ta yi kuka, domin ta gwaru da ƙirjinsa. "Ni," ya nuna kanshi cikin yanayi na ruɗewa yana kallonta. "Awo, to ko baka da suna ne, Fulani, da wa kike yin magana ne?" Innayo ta faɗi haka yayin da ta ƙaraso gurin tana tambayar ta. "Barka da zuwa ranka shida." Shiru ta yi tana kallon Fulani Aminatu. "Innayo, waye shi?" Kallon Sarki Bello ta yi yayin da yake girgiza mata kai. Cikin yanayi na ruɗu ta ce, "Baffanki ne." "Baffan?" ta furta a hankali. Kallon bakin ta yi da ta furta baffan. "Baffan," shi ma ya faɗa tare da kallon Innayo a ruɗe. Ɗauke kai ta yi don kallon tuhumar da yake aika mata. Tashi ya a hankali ya kalli Fulani Aminatu da take kallon shi da idanunta masu shirin kawo ruwa. "To me yasa?" Sai kuma ya shiru yana kallonta kafin ya wani yaƙe ya juya ya bar zauren. Har zai rufe ƙofar ta ce mashi, "Baffan." Juyawa yana kallonta. "Ka bar min ɗan da lago na ya fita." Tsintan ƙarshe da yaƙe sannan ya ce mata, "Za a kawo miki shi." Da sauri ya fita yana dafe ƙirjin shi. "Haba Bello, kai fa sarki ne, ita kuma yarinya ce ƙarama." Wani sashi na zuciyarsa ya ba shi amsa. Jinjina kai yana ƙara yadda da abin da zuciyarsa ta gaya mashi. "Auren shi ne ƙarshen burinku, ba za ku taɓa cin masa ba, don ƙanƙanin mutum kamar yaro ne ɗan shekara 3, ya gaya musu haka. "Jarmai, ya za mu yi?" Suka kuma tambaye shi a karo na biyu. Zana ƙasa ya tare da kallon su sannan ya ce musu, "Ku fita ku bar ni da wancan da wannan," ya nuna mutane biyu da kansu ke rufe da mayafi. Dariya yi da ‘yan muryar shi kamar na gyare ya ce musu, "Kuna tsammanin za ku iya ne ko a tunaninku Bello zai faɗi ne kai tsaye?" Ya faɗa yana watsa wasu ƙananan duwatsu saman kan yashi. "Za ka yi mulki, amma sai ka samo irin Aminatu, ko ka amshe ta da ƙarfi, ko kuma ka yi ta zaman jiran bayyanarta," ya faɗa a karo na uku. A matuƙar firgice suka kalli junansu kafin suka kalle shi. Ɗan ya fito siye da ƙananan yatsun hannun shi ya ce musu, "Kuna da zaɓi guda uku, amma biyu za ku ɗauka ku bar ɗaya." Ƙasa ya da muryarsa sosai mai kama da ta gyare yana magana. Baki ɗaya jikinsa rawa yake yi kafin ya buɗe muryar shi. "Wanne kuka zaɓa? Za ku jira, amma kafin nan zaman taurari guda biyu wuri guda zai iya cika ya tumbatsa har ya fitar da wani irin haske. Shi hasken zai kuma dakatar da ku, don haka a yanzu ba ku da hurumin dakatar da su, amma akwai shekaru masu zuwa." "Jarmai, me yasa sai mun jira?" Matar ta faɗa ƙasa-ƙasa. "Idan kuka fito da burinku zai iya ƙarar da ku gaba ɗaya. Ku je bayan shekara 5 ku dawo, ina nan ina jiran ku. Amma ku sani, ku nisanta kanku da amaryar adawarku, musamman ma kai da baka da haƙuri." Gyaɗa kai yayi har za su miƙe sai namijin ya ce, "Ka ce idan ba Fulani Aminatu sai dai na jira?" Murmushi yayi sannan ya ce mashi, "Idan ka kuskura ka tunkare ta, mutuwa za ka yi, domin dalilin da ya sa aka haɗa ta da Bello. Ka kiyaye," ya faɗa yana dariya. A ruɗe matar ta kalle shi kamar ya.
Sabida a kanta zai fidda kanshi. Idan har kuka fito da shi ba zai yi muku daɗi ba. Amma idan har kuka yi mishi kisar mummuƙe fa, ba na ce ku yi haƙuri ku jira na ɗan lokaci ba? Gyaɗa mishi kai suka yi, sannan suka fita daga kogon ramin. Suna fita ya zuba wa ƙasar gaban shi idanu yadda ya rini da jini. Rintsa idanu yana wasu 'yan surutai, jini ne ya ci gaba da lulluɓe tiran. Sautin ƙaran takobi haɗi da kukan mutane ya sa shi buɗe idanun shi. Zanen hoton fuskar mace ce nan ya shiga zanawa, sai da ya jima kafin sunan Fulani Aminatu ya bayyana a kan ƙasar. Tabbas ita ce, ita ce, ita ce, ya faɗa yana zare idanun shi. Buga ƙasar ya kuma yi da sandar hannun shi, wani irin duhu ya mamaye yashin. Rintse idanunsa ya na wani lokaci kafin ya buɗe sakamakon ɗumin da ya ji a hancinsa na alamar ruwa. Shafawa ya ga jini ne, sake buga ƙasar ya yi da ‘yar ƙaramar jaririyar murya shi ya ce, "Idan ba ita ba ce waye?" ya faɗa da ƙarfi, sannan ya buɗe wani tukunyar da yake gaban shi. Ya zuba idanun shi cikin tukunyar kafin ya rufe. Tashi ya a hankali ya nufi wata ƙatuwar randa ya hau kai, sannan ya leƙa a hankali yana kallon cikin tukunyar. Wani irin farin hayaƙi ne yake fitowa kafin ya ƙura wa hayaƙin idanu. Wani irin sauti yake fita a cikin tukunyar, can kuwa da ya matsa da kallon sai ga wani hayaƙi mai siffar zaki ya wani irin yunƙuro kamar zai cafke shi. Muguwar razana ya sai da ya tuntsira da sauri ya tashi yana mai kartawa a guje, jikin shi yana rawa, zunzurutun tsoro yana fitowa daga sassan jikinsa. Komawa ya yi wurin ƙasar ya sake ganin ƙasar shi tana fitar da wannan siffar zakin a jikin zanen hoton fuskar Aminatu. Dafe wuyar shi ya yi tare da zaro idanun shi, kafin ka ce me jini ya fara zuba daga hancin shi da kuma bakin shi. Haka ya ta shure-shure har ya mutu. Jinin da ya fita ta hancin shi da bakin shi suka yi ta gangarawa cikin yashin. Ya shige ya ɓata ɓat, babu shi babu dalilinsa, tamkar bai taɓa wanzuwa ba. Kaiwa da komowa yake, Galadima da Waziri sun yi cirko-cirko, tsayawa yana kallon su duk da yana dame, amma bai hana shi tsayawa ya kalle su ba. Baffam, ya furta cikin jimamin sunan. Waziri Zakariya ya kalle shi kafin ya ce mishi, "Yanzu dan Allah Fulani Aminatu ce ta kira ka da Baffam?" Zama yayi a kujeran, sannan ya kalli Zakariya ya ce mishi, "Je ka, to Baffam." Buɗe idanu yayi kafin ya maida ya lumshe su, yana jin kalmar yadda ta kira shi. Sam sunan bai mushi ba. Waziri yana fita ya tashi ya zauna yana kallon Galadima yadda ya tsare shi da idanu. Ya sa shi zubewa a gaban Sarki Bello. Takawarka lafiya, matashin sarkin da babu irin shi. Akwai wani abu da na gano jiya zuwa yau. A hankali ya ƙasa da muryarsa. Ɗaga kai yayi yana kallon Sarki Bello. Miƙewa suka yi suka shiga takawa har saman wurin shan iskar shi. A nan Galadima ya shiga yi masa bayanin abin da aka gaya mishi akan Fulani Aminatu baki ɗaya, sai da ya firgita sosai. Wannan shine dalilin aurar da ita kenan. Girgiza kai Galadima ya tare da kallonsa. Idanunsa ya cika da ƙwalla taf ya ce mishi, "Wallahi ban sani ba, amma tabbas akwai hatsari masu yawan gaske a rayuwarta. Ba iya ita ɗaya ba, hatta masarautar nan yana fuskantar hatsari. Matsalar ba mu san ta inda za ta fara fuskantar rayuwarta ba. Sai dai abin da nake hasashe, in dai za ta kasance haka, to dole a'a, a'a, ba zan iya ba, ba kuma zan iya ba, ba zan ba da ita ba. Idan na fahimta ita ce ƙaddara ta ta zaɓa," ya faɗa yana jin wani irin yanayi kamar zai yi kukan tausayinta. Galadima, na yarda da kai, duk da ina tsoron cin amana. Galadima, ka ɓoye tauraron Aminatu, idan ya kasance nawa tauraron zai mutu, karfa nata. Ina jin kaifin jininta a kaina, ya faɗa yana mai juyar da bayan shi. Dan baya son Galadima ya ga saukar ƙwallon da yake son zubarwa daga idanunsa. Mai martaba, je ka kawai, ya faɗa bai juyo ba, shi kanshi yana jin wani irin abu a ran shi domin jiya baki ɗaya bai yi bacci ba sakamakon mafarkin da ya yi na yaƙin da ake yi, da ke shi ma kanshi hatsabibin kanshi ne. Yana farkawa ya shiga bincike da dube-dube, a nan ya gano asalin abin da yake bibiyar Fulani Aminatu. Sai dai har asuba bai iya bacci ba kuma bai rintsa ba, sai asuba bayan ya tafi masallaci ya dawo ya samu barci.
Shi yasa ya ƙudiri aniyar sanar da mai martaba gaskiyar abin da yake shirin faruwa. Haka yanayin ya ci gaba da tafiya har tsawon kwanaki kafin Galadima ya kuma samun shi da magana. Allah ya baka nasara, an rufe tauraronta. Sannan shiru yayi ya rasa yadda zai iya yi ya gaya mashi. Ina jin ka kawu, ko me ka gaya min zan ɗauka. Na mai da komai nata na rufe, sai dai ban sani ba zaranku za ta yi tsaho da ita, amma babu makawa cikin gidan nan za a iya samun wani labari domin ina da yaƙinin akwai wanda ya san wace ce ita. Ƙurawa Galadima ido yayi kafin ya ce mashi, sai na datse makoshin kowane ne tun da ka rufe shi kenan. Daga haka ya juya ya ci gaba da rubutun shi. To baffan, ɗago kai yayi sannan ya ci gaba da aikin shi bai kuma magana ba. Bayan kwana 2, yau ya kasance Laraba ne. Fitowa ta yi tana kallon gidan tun zuwansu bata taɓa fitowa ba, da ke lokacin rana ya yi zafi tsakanin 12 zuwa 1. Ba ka ganin ko motsin kowa, gyara zaman mayafinta ta yi tana riƙe da zomanta. Tsalle ya yi garin sauka ya ja mata tsagiyarta. Bit ne, in ji marubuciya ko ta ce jigida, amma an fi kiran shi da tsagiya sabida suna ƙara kamar duwatsun ruwa suke. Ai kuwa sai ga zaren ya tsinke, ita kanta bata sani ba, shi kuwa ɗan da lago sashin Sarki Bello ya nufa da ke ta bayan gidan ba ta gaban gidan ba, don haka babu wanda ya sani. Wurin shan iskar ƙaramin lambu ce mai kyan gaske, wurin ya nufa ita kuma bata lura ba ta wuce ta wata 'yar ƙaramar ƙofa ta shiga sashin Sarki Bello. Tafiya take har ta fito ta ƙofar da masu tsaro suke. Ba ku ga ɗan da lagona ba? Da sauri suka juya suna kallonta cikin girmamawa suka gaishe ta. Yana ciki amma yana barci, baya son hayaniya. Gyaɗa musu kai ta yi suka nuna mata ƙofar mai martaba, su a tunaninsu shi take nema. Tattara mayafinta ta yi, ta shiga tana kiran shi a hankali, yana kwance akan wani farin buzu mai ɗauke fatar zaki. A hankali ta ƙarasa tana kallon shi, hango tawada ta yi, ta zauna ta ɗauki alƙalami. Kallon shi ta kuma yi sai ta fasa kawai ta dangwala a yatsarta. Ta nufi goshinsa domin ta dangwala mishi, ya riƙe hannunta wani zaro idanu ta yi tare da toshe bakinta. Tashi ki koma can ki zauna. Girgiza kai ta yi tana rarrafe. Tsagiyarta yana sauka yana wani irin ƙara. Buɗe idanunsa ya yi ya zuba mata idanu ta yanayin da take rarrafe sai da murmushi ya so subuce mishi. Can kamar an ce ta juyo, lumshe idanu ya yi kamar mai baccin gaske, juyawa ta yi ya buɗe idanu. Jinjina yarinta kawai yake yi kuma da bai ji shigowarta ba. Haka za ta zana mishi fuska da tawada. Gyara kwanciyarsa ya yi ya ci gaba da baccin shi duk da baccin rabi da rabi ne domin yana jin yadda take barna sai ya buɗe idanu ya ganta zaune amma ba ita ba, tsabar rashin jin magana. Tana zaune a wurin har ita ma bacci ya ɗauke ta, tashi yana kallon ta, kwashe tsagiyar yayi ya saka a cikin wata 'yar akwati ya ajiye sannan ya ƙarasa inda yake ya ɗauke ta cak ya wuce da ita turakashi. Sannan ya fita ya shirya ya nufi masallaci bai dawo ba sai yamma ya manta da ita ma baki ɗaya. Sai da ya shigo ya samu ta ci uban turakar domin hatta shimfiɗar turakar a ƙasa yake. Littattafan da yake rubutawa ya samu an yi ɗaiɗai da su, kamar ya kurma uban ihu yake ji, saboda ɓarna kuwa tawadar shi ta yi rubutu an yi wasa da ita. Bata ci komai ba a ɗakin, amma kuma ta yi mishi ɓarnar da ko a tarihi bai taɓa jin wanda ya yi irin shi ba. Kallon sarkin gida yayi yana kallon gidan. Ka kirawo min Innayo, Allah ya baka nasara. Wannan ne karo na farko, a yi haƙuri. Idan ta yi karo na biyu sai a kira ta. Kwafayi domin a cikin littattafan shi akwai wani labarin da yake masifar ƙauna mai suna Soyayyar Kusurwa Ɗaya. Labarin sarkin dodanni da Zinatu. Wannan labarin kab labarin Sarki Bello babu kamar shi domin ita ce bakan damiyar shi. Amma yarinyar nan ta zo ta wargaza masa komai, don haka shi da sarkin gida suka gyara ko ina tsaf-tsaf tamkar ba a taɓa yin ɓarnar ba, sannan ya zauna yana mai da numfashi. Ita ko Fulani Aminatu da ta ga irin ɓarnar da ta yi da sauri ta fita daga sashinta tana zara idanu. Ba ta ga ɗan da lago ba, haka ta ɗago musu aiki. Aka fita neman ɗan da lago. Can aka samo shi a cikin lambu yana fidda jini ta hanci ta baki. Wani irin ihu ta yi tana faɗawa a kansa ta ɗauke shi.
Wayyo Allah na, wayyo ɗan da lagona, wayyo Allah na, ta faɗa da wani irin kuka tana rungume shi. Sosai ji take kamar wani ɗan uwanta ne. Me ya same shi? In ji Inayo da ta ji kukanta ta fito a razane. Tana zaune ta saka shi akan cinyarta tana kuka kamar me. Lafiya? Sarkin gida ya iso gurin. Zoman Fulani ne, wani abu ya same shi. Daga zoman yayi ya kalla da kyau. Ku matsa, akwai mugun dabba a wurin, shi ya taɓa shi. Kamar sarkin gida ya san me zai faru, ya sa kowa ya matsa. Ai kuwa sai ga wani irin baƙin maciji yana tuttuƙowa kamar an turo shi. Ihun bayi mata ne ya saka Fulani Aminatu ɗago kai tana kallon baƙin macijin da ya fasa kanshi kamar faranti babba. Yana zaro harsinsa jajir da shi. Fulani Inayo da tsabar kiɗima da tsoro ya saka bata iya magana ba, sai kiran sunan Fulani Aminatu take yi a rarrabe. Kasa motsi ita kanta Fulani Aminatu ta yi domin baki ɗaya ta suma. Ihun da ake ya saka shi fara kai feshin yawo. Yadda ya fesa yawon babu wanda ya ga zuwan shi, sai dai sun gan shi durƙushe da rigar sarki a gaban Fulani Aminatu. Yana kallon yadda ta kife a gurin. Ciro wuƙar da ke ƙugun shi ya yi a fusace ya sare macijin, sannan ya juya ga Fulani Aminatu da take kamar an dasa ta a zaune. Ya saka hannu ya ɗauke ta sannan ya miƙe. Ka je gidan Galadima ka ce ina neman shi. Sannan ya shiga ta sashin Fulani Aminatu ya kwantar da ita akan kilishin da yake zauranta. Ki saka idanu a kanta, to ranka shi daɗe. Shirye yana kallon hawayen da ya bushe a saman fuskarta. Tashi ya nufi wurin shan iskar shi, nan ya samu Galadima. Zama yi tare da kallonsa, Allah ya huci zuciyarka, insha Allah babu abin da zai faru ga Fulani Aminatu. Saƙon daga ina ne? Ya kalli Galadima bayan ya tambaye shi. Daga wajen masarauta ne, amma a cikin masarauta aka ida aikin, ya ba shi amsa. Ita yarinyar meye na farmakarta? Ya tambaya da ƙarfi saboda yanayin da aka tabbatar a kanta. Wani irin dariyar takaici ya kama yi kafin ya ce, kafin gobe a fidda min mai aikin ko na ɗauki salon da ba na son ɗauka. Ya faɗa yana tsare Galadima da idanu. An gama, Allah ya baka nasara. Galadima ya faɗa a sanyaye domin ya jima bai ga fushi ko fusata a idanun shi ba, balle ya ji maganar ɓacin rai. Ka yi haƙuri. Cire rigar shi ya yi tare da juya bayan shi. Subhanallah, kana buƙatar kulawa fa. Ka bar shi, ka nemo masu laifin kawai, ya faɗa bayan ya mai da rigarsa. Fita Galadima ya turo masu maganin masarautar, amma far mai martaba ya ƙi ba da ciwon a duba mashi. Kuma guba ce domin sake rura fatar shi take yi. Haka ya fito ya nufi sashin Fulani Aminatu da zazzaɓi ya rufe ta. Tana bacci ne amma sai firgita take yi tana matse hannunta. Yana zuwa ya zauna a inda take ya riƙo hannunta sannan ya kalli Inayo. An zo an duba ta? Eh an zo, ta faɗa cikin girmamawa. Fita suka yi aka bar su a wurin. Abu ya ciro a cikin rigar shi ya saka mata a ƙasar matashinta sannan ya fita. Da ƙyar ya isa ƙofar kafin ya zube a kan gwiwar shi yana dafe ƙirjin shi, ai kuwa amai ya fara wani irin baƙin jini. Kakarin aman shi masu tsaron shi suka jiyo sai ga su da gudu kafin ka ce me har sun kinkime shi sai turakarsa. Suka kwantar da shi a kife sabida nuna musu bayan shi da yayi. Sarkin gida ya tafi har gidan Galadima ya kuma kiran shi, amma dai Bello akwai ɗan banzan taurin kai kamar arnan farko. Sai da na hana shi fita ya tsaya a kawo mishi magani. Har suka isa turakar faɗa yake yi bai daina ba, sannan ya saka aka yaga rigar aka zuba mishi garin magani. Sarkin gida, ina zan samu ɗanyen madara? Ba za a rasa a wurin Innayo ba, domin daga gidan gonan masarauta ana kai mata. Sarkin gida ya faɗa yana kallon Galadima, maza amso mu. Fita yi da sauri ya amso madarar, yadda ya gaya wa Innayo halin da mai martaba yake ciki ya ɗaga mata hankali ainin, domin gani take kamar laifinta ne da ta bar Fulani Aminatu ta fita. Har wurin magariba mai martaba bai dawo hayyacinsa ba. Shigowar Waziri Zakariya ya saka suka zuba masa idanu. Ya jikin baffan nawa yake? Sai godiya, amma ba a magana domin bai san wanda yake kansa ba, in ji sarkin gida. Galadima kan bai ɗago kai ba sai da ya samu mai martaba ya shanye madarar da maganin nan. Ko daƙiƙa 120 ba a ɗauka ba ya fara ƙoƙarin amai. Saka mishi wani tasa aka yi bayan ya miƙe zaune ya shiga amai sosai sai da ya fitar da gubar da ke jikinsa, sannan ya kalli Galadima ya ce masa, Ya Fulani Aminatu take, sannan ya koma ya kwanta. Ajiyar zuciya suka yi, sannan Galadima ya umarci sarkin gida da ya kula da shi, sannan suka fita. Baki ɗaya suna jajanta abin da ya faru. Da ke a sashensa aka yi sallar la'asar. Magariba kuma Galadima ya wuce masallaci, a can aka sake jajanta mishi abin da ya faru. Bayan ya idar da sallah, Yarima Yakubu ya ce, da ke ragon maza ne shi, shi yasa ta ƙare mishi. Ce maka aka yi jarumta kamar neman bayi mata ne da wasu suke amfani da matsayinsu? Waziri Zakariya ya tambaye shi cikin yanayi na suka masa magana. E, na yarda da haka, duk ranar da na samu dama sai na fille kan kowa, Yarima Yakubu ya faɗa yana kaɗe rigar shi. Kallon juna suka yi Galadima da Waziri cike da mamaki domin da alamu Zakariya ya haukace. Sanyin asuba ya raɓe shi, kasancewar an bar tagogin a buɗe ya sa shi buɗe idanunsa yana sauke ajiyar zuciya. Tashi ya zauna ya ji garau, murmushi ya yi yana kallon tagar, sannan ya hango sarkin gida yana ta sharara bacci. Banɗaki ya shiga ya zauna yana mai kallon tagar. Tunanin jikin Fulani Aminatu yake, ya jima a wurin kafin ya yi wanka, ya fito a hankali ya shirya, ya sake kayan jikinsa. Sannan ya gabatar da sallar da ya rasa kafin ya nufi filin bayan gidan Fulani Aminatu ya shiga wasa jinin shi. Kiran sallah ya tayar da shi, ya tafi sallah, bayan ya dawo ya ci gaba. Fulani, tashi, asuba ta yi, Inayo ta tashe ta. Inayo, ta faɗa a sangarce. Tashi, lokaci ya ƙure, za ki kai wa baffam ɗinki madara. Da sauri ta tashi zaune tana raba idanu. Inayo, gaskiya ba zan je ba, zai mun faɗa. Me kika yi mishi? Babu, ta faɗa tana wani tura baki. Kallanta Inayo ta yi, ta ɗauke kai, tana mai sauka a gadon. Fulani, kin shiga kin mishi bar. A'a fa, ban shiga wurin shi ba, ta faɗa da ƙarfi tana shiga ban ɗaki. Allah ya kintsa ki, in ji Innayo. Bayan ya yi alola ta zo, Innayo na kallonta har ta idar da sallah, sannan ta fita, can sai ga ta ɗauke da magani da kuma madara. Innayo, kullum sai na sha maganin nan ne? Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Yadda Inayo ta ɓata rai ya sa ta amshi maganin ta sha, sannan ta ɗauke madaran ta shanye ta tas. Wannan shine al'adar Inayo. Kwanciya ta yi bayan Inayo ta saka ta yi wanka, ta shirya cikin wasu kaya masu kyau, an jera mata kayan kwalliya irin na matan sarakuna, sannan ta kwanta. Baki ɗaya ta manta da batun ɗan da lago, baccinta kawai take yi. Bayan kusan awa guda ta ji ƙarar takubba, a hankali ta tashi. Fita ta yi babu wanda ya sani, ta nufi inda take jin sautin. Daga nesa ta hango shi, ɗan da lago yana cin 'ya'yan itacen da aka yanka mashi a wani tire. Da wani irin farin ciki ta karta a guje ta ɗauke shi tana faɗin, ɗan da lago na, ta wani rungume shi, yana jin ta bai juya ba, ya ci gaba da abin da yake yi. Wurin shi ta nufa tana kallon shi, babban sauke takobin yayi yana kallon ta ta wutsiyar idanunsa. Na gode da ka kula min da babban abokina. Da ya mutu, da ni ma na ƙura mata idanu yayi yana jiran ya ji me za ta ce. Da ban sanya zan yi ba ni ma. Hamma Buba ne ya bani tun yana ɗan ƙarami, ina kewar shi sosai, ta faɗa idanunta yana zubar da ƙwalla. Haka kawai ya tsinci kanshi da tambayar ta. Me ya kawo ki masarautar nan tunda kina kewar hammanki? Kallon shi ta yi sannan ta taɓe baki ta ce mashi, ban san dalilin da yasa aka kawo ni nan ba. Inayo dai ta ce idan na girma na yi hankali zan fahimta. Amma kar ka gaya wa kowa don ta ce babu kyau na faɗa wa wani, ta faɗa cikin shashanci da shirme. Ai daga ni sai ɗan da lago muka ji. Idan ma kin ji labarin a wurin wani, to ga wanda ya faɗa. Ya nuna mata ɗan da lago. A yana magana ne shi? Ta tambaye shi tana zaro ido a ɗan tsorace. Ƙwarai da gaske, tunda ai ba ni na baki ba. Kuma zai gaya wa hammanki duk abin da ya faru. Don haka ki yarda shi domin munafuki ne. Ƙanƙame ɗan da lagonta ta yi tana kuma kallon shi. A'a, ba zan yarda shi ba, amma na ne ya bani shi tun yana jariri. Share ta yi domin ya lura ba za ta taɓa yarda ta rabu da shi ba. Shi ma kuma bai sanya aka yi yake son ta rabu da zoman ba. Ajiye ɗan da lago ta yi, ta zauna tana kallon yadda ya ɗauki baka ya ja sannan ya saki a jikin mutum mutumin ciyawa da aka ajiye. Kallon shi ta yi ta ce, Baffam, ka koya min nema. Ta faɗa tana mishi ƙwalƙwal da idanu. Aikin maza ne ba na mata ba, ya faɗa yana ci gaba da harbawa. Dan Allah, ta faɗa cikin wata irin murya. Sake kwarin yayi ya juya yana kallonta. Kin ci abinci kuwa? Na ci. Zuwan su Inayo wurin ya sa ta juyawa. Inayo, ki ce ya koya min dan Allah. Sun koyar da kai Inayo ta yi da sauran bayin matan.
A kula da ita ta daina fitowa da rana ko da sassafe. Baffam ta faɗa hawaye na zubo mata. Bai kula da ita ba, ya ci gaba da abin da yake yi har aka wuce da ita. Saka ta suka yi a tsakiyarsu. A hankali ta juya tana kallon shi, ta ci gaba da tafiya, sai lokacin ya juya yana bin su da idanu. Bayan ya gama horon ya koma sashinsa ya wanka sabida zufar da yake karyo masa. Wajen sa hantsi aka fito da wasu bayi mata guda biyu. Sun ƙi magana kawai, sun amince da su ne suka turo macijin. Shiru fada ya yi kafin ya buɗe baki kamar ba zai yi magana ba ya ce, "A kashe su." Masu sauraro, bar mu kwana a nan, sai a dakata zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade